Wato Yemen ta rufe Bab al-Mandeb. Idan ba ku manta ba, kwanaki Iran tana barazana akan cewa idan Amurka ba ta daina kai mata hare ba bayan ta rufe Strait of Hormuz, za su saka Houthis na Yemen su rufe Bab al-Mandeb, wato arewacin Houthis na arewacin Yemen. So kwasam sai kuma jiya muka tashi akan cewa Yemen sun fito sun rufe Bab al-Mandeb, amma wannan karan rufe wanda suka yi, sun yi magana akan cewa kowace ƙasa za ta iya wucewa amma ban da Saudi Arabia. So mutane da yawa za su ce, to me ya faru? Amma ba yin Iran bane wannan, wannan yin Houthis ne da kansu. Amma bari ka ji dalilin da yasa haka ya faru. Kwanaki na wallafo muku bayan jana'izar Khamenei, Houthis na Yemen kenan sun tura mutanen su wanda aka je aka yi jana'iza, aka jajanta wa Iran. Yayin da suka tashi dawowa, sai Iran ta ɗauki jirgin ta ta iba Houthis ta mayar da su. To su Houthis su suke controlling arewacin Yemen, ka gane? Asalin gwamnatin da kuma duniya ta kasani na Yemen su suke controlling southern, wanda rikici aka yi fada-fada har Houthis suka ƙwace wannan arewacin. So sai zama capital ɗin Yemen tana arewa, so sai zama yana ƙarƙashin ikon Houthis. So wannan capital ɗin sunan shi Sana'a. So akwai babban airport a wurin, sai kuma ba ka isa arewacin ba sai ka bi kudu, ka gane? So sai ya zama su gwamnatin Yemen wanda suke iko da kudancin yankin kenan suka saka takunkumi cewa ba wata jirgi za ta sauka a wannan Sana'in, za ta sauka a wannan capital ɗin. Duk jirgin da zai sauka sai su harba makami ya fasa wannan ɗin. So shekara wajen 7 zuwa 10 aka yi ba tare da wasu jiragen Iran ko wani abu suna shiga wannan yankin ba. So bayan wannan karan da aka zo, kasan in ka duba Iran ta ga cewa yanzu ƙarfin ta ya karu a wannan yankin. So ta yi amfani da wannan dama ta ba mukarraban Houthis ta mai da su gida. Yayin da ta tashi mai da su shine gwamnatin Yemen suka fasa runway, wato wannan dogon kwalta da jirgi ke sauka ya tafiya kafin ya je tsaya. So sai suka fasa shi. Yayin da su Houthi suka fito suka yi kirarin cewa su sun san tabbas wannan bisa umarnin Saudi Arabia ne, saboda wa'annan gwamnatin ba su yin komai sai da umarnin Saudi Arabia. Suka kai hari suka fasa babba wani jirgi a filin jirgi a Saudi Arabia kenan. So bayan sun yi haka, wannan ramako ne mu fasa musu filin jirgin sama da aka yi na capital ɗin su Sana'a, wanda yana ƙarƙashin ikon arewacin Yemen kenan, Houthis ne suke controlling wurin. So yanzu sun ce shekara 7 aka yi ana sa musu takunkumi, jiragen sama ba su iya sauka a babban birnin Yemen, wato Sana'a ɗin kenan, inda kuma Houthis na su suke controlling. So tsawon shekara 7 jirgin sama ba iya zuwa. So kaga an saka musu takunkumi kenan. Shine yanzu suka rufe Bab al-Mandeb akan cewa su ma sun rama, idan har bara a sake musu sararin samaniyar su jiragen su na shigo musu ba, su ma ko ba za su sake wannan, ba za su buɗe Bab al-Mandeb ma Saudi Arabia ba. So idan ka tsaya ka gani menene analysis wannan abu, abin da yake faruwa shine Houthi suna so su yi amfani da wannan daman. Sun san cewa Saudi Arabia sun fi su ƙarfin makamai a baya da wasu abubuwa makamantan haka, duba da cewa an yi yaƙi an rasa rayuka da dukiyoyi. To amma kasancewan Saudi ta fi ƙarfin su, ba za su ci gaba da tsananta yaƙin ba. So amma yanzu da yaƙi ya yawa a wurin, yaƙi ya cakuɗe, saboda wancan karan Amurka su suke taimaka masa Saudi Arabia da makamai da wasu abubuwa, su kuma suke wargaza Houthis. So wannan karan Amurka tana cikin yaƙe-yaƙe da Ukraine, tana cikin yaƙe-yaƙe da ƙasashe irin su Iran. So guduma da za ta iya bata ba wani gudumawa ne mai tsawo ba ma Saudi Arabia. Saboda haka Houthis suna so su yi amfani da wannan damar su ƙara ƙarfin ikon su da kuma wannan takunkumin da aka saka musu ya zama yanzu sun fi ƙarfin shi. Ka gane, opportunity suke so su yi amfani da shi. Sun san a yanzu in Saudi Arabia ta ce za ta yaƙe su, abubuwan zai mata yawa. Yaƙin Saudi Arabia ba ta son yaƙi escalating, wanda idan har yanzu Saudi Arabia ta shigo yaƙi tare da Houthis, to zai zo ya alakantu da yaƙin da ake da Iran ɗin nan. Tabbas zai alakantu, tabbas, saboda daga cikin yarjejeniyar Iran shine kada Amurka ta taɓa kowace ƙawarta. In ka lura kuma Isra'ila ba ta taɓa Lebanon yanzu. So idan Saudi Arabia ta zo ta fara yakan Houthis, tabbas Amurka dole ta ka ɗauki. Idan Amurka ta ka ɗauki kuma ya zama faɗan Iran. So abin a tsarkake yake, sun gwada caca ne, zai kai musu labari ba zai kai musu labari ba, za mu saka ido mu gani menene next step da Saudi Arabia za ta yi. Shin za ta dawo a zauna a teburin sulhu a cire wannan takunkumin sararin samaniya da suka saka ma Houthis, ko kuma za ta yi amfani da ƙarfin soji wurin tilasta Donald Trump ya kawo hare-hare a cikin Yemen, wannan yankin Houthis din? Za mu tsaya mu gani yadda abin zai kasance. Zan yi bidiyo na biyu game da muhimmanci da kuma illan da wannan tara hanyar zai yi wa Saudi Arabia. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
To fa, rigimar cikin gida fa za ta ɓarke fa tsakanin Donald Trump fa da Zohran Mamdani. Abin da ke wakana, an tambayi Donald Trump cewa yaya abin zai kasance idan aka ce wai wannan Benjamin Netanyahu ya zo kallon final ko kuma kurum ya shigo Amurka, musamman ma taron da za a yi a September wanda aka saba na UNGA, General Assembly, wanda aka saba yi duk shekara. Sai shine Trump ke cewa shi dai wannan abin ba zai taɓa faruwa ba, musamman ma a mulkin shi. Batun cewa Zohran Mamdani zai sankame, zai sa a kame Benjamin Netanyahu duk sanda ya zo taron UN General Assembly, wannan batun ma ba zai taɓa faruwa ba. Kai ma ka san a mafarki ne abin zai faru. Aikwa mutumin ku yana jin labari, Zohran Mamdani ya ƙara haɗa conference, ake gaya mishi batun maganar da ta faru, irin reply ɗin da Trump ya shine ke cewa shi fa yana na akan bakansa fa, babu wani wanda ya isa zo ya hana shi ya arresting ɗin Benjamin Netanyahu, saboda Benjamin Netanyahu shine wanda ya shirye shirin kisan ƙare dangi wanda aka yi wa Falastinawa. Ya ce babu ta yadda za a yi a ce wai wannan international court wacce take hukunta masu laifuka na duniya ga baki ɗaya ta yi issuing din arrest warrant na wannan mutum wanda ƙasashe na Europe sama da guda nawa sun amince za su danke Benjamin Netanyahu tun lokacin da ya shigo Amurka, a ce wai kuma su a nan Amurka ba su kama shi ba. Ƙasa wacce suke da kullum magana akan cewa freedom, freedom, freedom ita suke nema da adalci shi suke yadawa a duniya. To haka ba zai taɓa yiwuwa ba in dai har shi ne magajin garin New York ya ce duk sanda Benjamin Netanyahu ya shigo Amurka, Amurkan ma ya shigo New York. Ka san in ka je Amurka, in dai baka taba zuwa New York ba, kaga Amurka, in dai baka taba zuwa state biyu ba, malam, baka je Amurka ba, baka je ka ga rayuwa Amurka ba. Allah kuwa, sai ka je New York, ka je Los Angeles, sannan zaka san cewa ka je ka yi rayuwa a Amurka. In dai baka je wannan state din ba, to baka je Amurka ba wallahi gama. In dai baka je state ɗin nan guda biyu ba. Amma su ma sauran akwai da su ma suna da daɗi dai, su ma suna da irin vibe kamar irin wannan, amma wannan state din ha shine abin nan fa akwai drama fa, saboda taron da ake shirin da yake gabatowa na September da za a yi na UN General Assembly, inda Benjamin Netanyahu, to ga dai abin da Zohran Mamdani ya faɗa, ya ce babu wani Trump da zai hana shi kama Benjamin Netanyahu fa. Akwai drama fa ta yadda Zohran Mamdani zai turo 'yan sanda kurin maga an san kami Benjamin Netanyahu, an sa mai ankwa, daga nan za a sa shi a jirgi a kaɗa shi can Netherlands a je a hukunta shi. Abin da yake wakana kenan. Shi da Zohran Mamdani ya dage dai akan bakansa cewa sai ya kama Benjamin Netanyahu duk sanda ya shigo Amurka, Amurkan ma New York. A New York ne kaɗai yake da ka'ida zai iya kama shi, amma sauran state wanda baya, tunda ba mulkar su yake, ba shugaban ƙasa ba ne, ba shi da ƙarfin da zai iya sa a kama shi.
To fa jama'a, Lamine Yamal zakakurin ɗan ƙwallon nan ya ba wa shugaban Amurka sharuɗa guda biyu, kuma ya ce dole ne ya cika su. Na farko, ya ce dole ne ya dakatar da dukkan wasu yaƙe-yaƙe da yake akan mutanen da basu je basu gani ba. Na biyu kuma ya ce dole ne ya sauka da kan mukaminsa kuma ya miƙa kansa ga hukumomi a hukunta shi. Jama'a, a jiya ne da hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya da ake kira FIFA ta wakilta shugaban Amurka Trump a matsayin wanda zai ba da kyauta mafi girma ga zakakurin 'yan ƙwallon Spaniya wanda suka yi nasarar doki Argentina. Yayin da shugaban Amurka Donald Trump yake ƙoƙarin ba su wannan kyautuka, ya yi ƙoƙarin yin musabaha da Lamine Yamal, wanda shine zakakurin ɗan ƙwallon lamba 10 na ƙasar Spaniya wanda suka yi wannan nasara. Sai dai kash, Lamine Yamal ya ƙi yadda ya musabaha da shi, inda yake cewa ta yaya za a yi musabaha da wanda hannunsa yake jike da jinanan al'ummar zirin Gaza da sauran al'ummar duniya gaba ɗaya? To a nan ne fa ya ɗaga masa hannu kamar da kuke gani, ya kafa masa wannan sharuɗa guda biyu. Madalla da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ita ce ta fara takawa mahaukacin kare burki akan dukkan zaluncin da yake.